Kamar haka. Hadisi da ya nake son kafa hujja da shi, hadisai ne guda biyu. Hadisai guda nawa? Guda biyu. Duk mutum da ainihi ya zagi sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya sine masa, mala'iku sun sine mishi. To me fa'idan kai sallah a bayan wanda aka sine mishi? Kuma me fa'idan kai sallah a bayan kafuri? Mutum ne ya zo shi ma kai kafuri ne, kai kana bautan wani Allah, kai mushriki ne, kai kafuri ne. Kuma kai ka tabbata har a ranka kai mumini ne, musulmi ne cikakke, baka aikin kafirci, baka aikata kafirci. To kalmar nan idan ta zo kanka bata samu kafircin a jikinka ba, takan iya komawa kan wanda ya kafirta ka. Wannan shine hujjar mu ko dalilin mu da yasa ba mu sallah a bayan wato. Kun kafirta mu alhali mu musulmai ne, kuma kun kafirta mu, kuma kafirci nan ta zo ta nemi gindin zama a gurin mu ta samu, ba za ta koma a bayan ka. Kuma annabi ya ce mana duk wanda ya zagi wani sahabi guda ɗaya, in ka zagi sahabi kawai guda ɗaya, ko ka koshe shi, ko ka kaskanta shi, ko ka rage darajarsa, to kawai kai sinanne ne. To ta yi sallah a bayan sinanne wanda Allah ya sine ma? Haka babu ai, babu. Rawahu hadisi ne, rawahu ainihin Tabarani. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سب أصحابي فعليه لعنهم الله wal mala'ikatu wan nasu ajma'in. Duk mutum guda ɗaya da ya zagi sahabbi guda ɗaya, man sabba ashabi, duk wani wanda ya zagi sahabi guda ɗaya, alaihi la'anahum lahu, Allah ya sine mishi, wal mala'ikatu da mala'iku, wan nasu ajma'in da sauran mutane baki ɗaya. Haka kuma mu har ga Allah ban ce ba, na sani na tabbata mu ka samu ɗan ɗarikan Tijjaniya mun kaskantar da wani sahabi, ko mun rufe darajar wani sahabi, ko mun zagi kima wani sahabi. Wannan ba aikin ba ne ba, mu ba mu wannan kurkuda, ba mu wannan, wannan ba tsarin mu ba ne, ba akidar mu ba ne ba. Mu ba mu ainihin zagin sahabbai. Wannan aiki ne na ɗan Shi'a da wasu daga cikin izala wanda ba su gama fahimtar me izalan ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma mu bayan da a zo a yi kashe min wai dole sai ka karkata ni, ka tilasta ni na je inda ban yadda da shi bai sallah, wannan ba inda na yadda da shi dan yi sallah. Ai da mu an ce duk wanda yana kira sallah, ko da malamin ku gero ce, idan gumma gara dama ɗan ɗarika idan aka ba shi taimako na addini na kuɗi, yakan gina masallaci ya sa lasika ya kira sallah ka ji. Idan ya kira sallah da ka je inda ka yadda da shi kai sallah. To da ka nima dan je inda na yadda da shi in sallah. Hadisi na farko kenan. Hadisi na biyu kuma shine nan ma hadisi ne shi ma wanda ya zo annabi ke ce mana, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: la'ana Allah, wato sinuwan Allah ta tabbata, man sabba ashabihi, akan duk wanda ya zagi sahabi. Kaga wannan wani abu ne na kuskure, amma duk wanda ya idan ya tuba, ba a cewa Allah bai gafarta mishi, ba a cewa Allah ba zai karɓi tubansa ba, Allah zai karɓi tubansa kuma zai gafarta mishi. Amma dai mu kan gaskiya ba mu da yaƙini, ko kamar ni ban da yaƙinin sallah a bayan wanda ne da yarda shi ba, don duk abun da kake kokontonsa baka yarda da shi ba, to ba fa'ida kai shi, ko da ka yi shi ba addini da kokonto. Addini ba ta yiwuwa da kokonto. Duk wanda ya ce ma ana addini da kokonto, to har ga Allah wannan bai san ma me yake faɗi ba. Addini ana yin ta ne akan abun da ka yarda da shi, ka yarda da shi to za ka yi shi. Amma abun da kana kokontonsa, to babu ainihin yinsa. Amma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ittaqullaha waslihu zata bainakum. Ka ji tsoron Allah kuma ka gera tsakaninka da Ubangijinka. To haka kuma ake so a dukkan wani abu, bayan ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah, kuma ka gera shi. Wa aslihu, ka gera tsakaninka, ka gera tsakaninka da Allah da tsakaninka da abun da za ka aikata abu mafi kyau. Wannan shine ainihin abun da nake so na faɗa akan wani wanda yake cewa wai mu kaza, mu ba mu muka ware ba, kuma ba mu kira a ware. Wannan duk In ka san gaskiya kuma kana son ka yi da'awan gaskiya, ka san masu ainihin aikata irin wannan abu. Kuma mutane, ku daina kira zuwa ga karya. Ku gera ga iyakun wa kazibu fa in kazzaba mashdiyan al-iman. Mutum ka dinga kira akan karya, wannan ba abu ne wanda yake da kyau ba kuma.